Abdul Gaya, Allah ya tsine ma. Allah ya tsine ma Abdul Gaya, garin da ya kai zo ya sai ya Jara Usman. Abdul Gaya, Allah ya tsine ma. Hajara Usman. Garin da za ka soyayya sai Hajara Usman. Ta haifi uwarka, ta haifi ubanka, amma ka rasa da za ka yi duk cikar gaya ba kotu. Duk cikar gaya ba kotu, kuma wallahi sai ta daure ka.
Daga baki, maza buɗe baki, kai buɗe baki, ka faɗi gaskiya. Shirin Abdul Gaya, dan ware gaskiya, tsintsiya maɗori ɗaya, mai zancen duniya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To Malam Hannafi?
A Hannafi dai.
Eh?
Hannafi dai.
Ok, ba malam bane kai?
An wa nake koyarwa.
Sunana Abdullahi Sharif Gaya, wanda aka fi sani da Abdul Gaya. Ko za mu iya sanin sunanka?
Sunana Hannafi Rabilu Musa Dan Ibro. Wanda aka fi sani da Dan Ibro. Ko kuma in ce Hannafin, wasu suna cewa dai Hannafi Dan Ibro, wasu ma kai wasu ma Ibron suke ce mun tare.
Eh, to ai dama kyan ɗa Kuma ka gaje shi.
Ya gaji ubansa. Eh.
Kuma insha Allah. Ina so ka ɗan bani ɗan takaitaccen tarihi.
Tarihi na in na ɗauko mata wani gurin mara daɗi ne, amma bari in baka ɓangaren daɗin.
To ba ni daɗin.
Ni dai an haife ni a garin Ɗanlasan, inda aka haifi nan ne mahaifar mahaifina. Wato cikin Warawa Local Government, Ɗanlasan. Ne firamare ita a Warawa Model, ne secondary school ina a Ajingi. Na zo na yi FCE Kano, alhamdulillah na gama FCE Kano, a yanzu haka ma ɗora na ɗora da B.Ed.
Gaskiya ne.
Yawwa.
To, ga ka kana cikin Kano, duk da ita Kano za a ce ma gadon ka ce.
A ma ka ji da mu.
Yawa, Gadon ka ce. To me ya baka sha'awa? Saboda ai na san marigayi mahaifinku yana da 'ya'ya da yawa, kuma kaman ba kai bane babba.
Yadda ka san ƴaƴan zabi haka muke da yawa. La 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 illa mu 19 ne a wajen mahaifinmu, mu fara ma gaya ma wannan amsa.
To amma kai me ya baka sha'awa ya zamto kai ka ɗauko sana'ar shi? Kuma a matsayinka na san kana tsaka tsaki, tsakiya tsakiya.
Kamar ya tsaka tsaki?
Tsakiya tsakiya mana.
A ƴaƴan nasa?
Eh. Kai na nawa ne?
Ni na biyar ne.
A to ka shigo, ai baka ba na ɗaya bane, ba na biyu ba, na uku.
Cikin 19 dai kana na biyar ai.
Ai akwai mata a ciki.
za a saka Mata biyu ne, maza biyu a gabana, sai ni na biyar.
Mata biyu, maza biyu.
A gabana ba.
To ka gani ai dai ka shiga tsaka tsakiya.
Kai malam, ina saman sama dai.
To a matsayinka na saman sama, me baka sha'awa ka ce bari ka yi sana'a shi da yake?
Wani abin da ya bani sha'awa na shiga wannan harkar ta industry shine kai sanin kanka ne, ka sani kullum in dai zaka hau social media, Facebook ne, Instagram, TikTok da dai sauransu, zaka ga in dai za a ɗora abin mahaifina, ba za ka taɓa ji an ce Allah ya wadaran ko Allah kaza ba, sai dai a ce Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa.
Haka ne.
Kullum kuma ni kaina ma in aka haɗu da ni addu'a ake masa, Allah ya ji kan mahaifinka. Wannan abin sai na ga a'a, mahaifina shi sana'a yake mai kyau, nishaɗantarwa ne da faɗakarwa da wa'azantarwa. Sai na ce to ni ma bari in faɗa wannan harka. Wannan abin shi ya ja ra'ayina.
Kafin ka faɗa kuma, irin ka yi shawara da 'yan uwanka, sun akwai wanda suka goyi bayan ka ko kuma?
Goyon baya ma kake magana?
Eh.
To da kai yanzu da lokacin da ba a cike fam?
Ana ciki.
A'a to ba wanda bai sa hannu ma a gidanmu.
Ka baka.
Ƙwarai ku, goyon baya har da goyon ciki suka bani. Duka sun goya mun baya, kowa da kowa, da kakarmu da kowa da kowa.
Ka kai yanzu bai kamata ma irin a tambaye ka, kai baka samu wani ƙalubale a kai dama already ba ka samu ƙalubale ne?
Waye ni?
Eh.
Ni ko na samu ƙalubale? To kuma kai yanzu rayuwa dan Allah ko kati kake sayarwa ai dole sai ka haɗa ƙalubale. Ko kaka ko kati kake sayarwa kana cin ribar naira 10 10, ka saro shi dai naira 100 100, ka zo ka sayar 110 10, ai sai ka haɗa ƙalubale ko kaka. Ai ƙalubale kala kala ne. Sai dai ka ce na wani ya fi na wani.
To kai wani irin ƙalubale ka samu?
Sai dai ka ce na wani ya fi na wani.
Wani irin ƙalubale ka samu dangane da shigowar ka da kai Kano?
Kai. Sarki Magajin Ulu. Wani amini na ne. Ɗan gidan Ulu. Yana nan zan kawo maka shi, shi ma kai shira da shi.
To.
Mun taɓa kwana a police station da shi. Yana tarihin ƙalubale
To a to kuka zan yi. Police station me ya faru?
Wani gidan wasa aka gayyace mu. Ko dai ina baka labarin na bayan
A'a, da faɗa ai normal ne ai.
Faɗa mun na aka gayyace ku gidan wasa kuka yi dare gomi.
A'a, kamar ya muka yi dare, sai ka ce raƙuma.
To.
Aka gayyace mu gidan wasan nan. To mai gidan wasa yana tsama da 'yan sanda. A gani?
Eh.
Irin baya dan sakar musu, ya janye musu subsidy yake.
So, eh, tallafi.
Yawwa.
Wanda aka cire tallafin man fetur. Eh.
Yawwa. Kuma haka yake cire musu nasu. Ka san shi kuma ɗan sanda yana son dunkule. To shi in ka ga ya dunkule sai dai ya musu duka naushi. To baya masu irin wannan ɗan subsidy. Sai rigima ta shiga tsakaninsu, sai yayi baki kuma. Aka ce ga ɗan gidan Ibro da ɗan gidan Ƙulu sun zo za su yi wasa. Gida ya cika. Muna kan fulo na ga 'yan sanda suna shigowa da bindigo. Na ce, "Ah, easy." Na ce easy, mai gaskiya a sake shi, mara gaskiya a ci durin uwarsa. Irin ina mai ina ɗan sanda kira ya ce ku zo mu je ku gaisa da oga. Na ce to mu je zuwa. Muna zuwa ina jina a bayan kanta. An ka daɗe, me ya faru? Aka ce shiga mota dai mu je. Na ce a'a. Na shiga. Aka ce shiga dai. Na ce a'a. Ka shiga, zuwa za ku je ku gaisa da oga. Na ce to. Haka muna shiga sai ji na yana ku sa a sayar ɗin nan na farko. Na ce a'a. An ka daɗe, me ya zafi haka? Ya ce a to ai ba laifin ku ba ne, laifin wanda ya gayyace ku ne saboda bai gaya mana ba. A ƙa'ida in za ka yi wasa kana sanarwa cewa Yauwa, na yi baƙo, za ka je ka samu kamar irin mai garin ma za ka, tunda ƙauye ne.
za a yi wasa. A ƙauye ne, eh.
Yauwa, za ka yi mai garin ma ka same shi ka sanar masa cewa za yi baƙi da hukuma ta gurin za ka sanar musu. To duk bai yi wannan ba, ya gayyace mu, ya zo ya afka ma cikin masifa, ya gana a police station.
Kaka asali.
Billahi la ilaha illa huwa.
Ka kwana?
Na kwana mana, wajen 12 na dare fa aka kai mu.
Sai da safe aka bi ko kun gane wani kwana?
Wallahi tallahi ji ne dai da na shiga police station mamaki na dinga yi kai, ban yi isha ba a ranar nan. Ai sai washe gari na haɗe ta da wata. To saboda ai gurin duk zarni ne a gurin.
To ai in ka je police station, in ka ce za ka yi sallah.
Ba sa bari, ba sa bari. In faɗa da babban murya ma ba sa bari.
Wanda ne ka je ne ba sa bari?
A'a, nan ɗin ma ko ina ma ba sa bari wallahi. Kuma nan kaga na takure ne haka, irin na haɗa gwiwoyi na haka. Dinga mamaki, wai ni ne a nan, ni ne a nan. In ina son miƙe ƙafata, da na miƙe ta zan ji ta cikin fitsari.
Inna lillahi.
Na rantse da girman Allah.
Wani garin ne?
Wani gari ne in ka je Zaria, wana ce masa Marabar Hunkuyi. Kai ba ka san garin mu ko hanyar Katsina, Marabar Hunkuyi.
Ka ce Zaria, ka ce Katsina.
A to ai daga Zaria akwai inda za ka yi Katsina mana.
Ok, na gane. To masha Allah, Allah ya kiyaye gaba.
Amin.
Shine kalubalen da ka samu.
Sannan ai Akwai wasu, to amma wannan dai ni dai shine gaskiya babban ƙalubale.
Best Kalubalen da ka samu sanadiyar yin wannan.
Ya ƙwarai kuwa. Wannan haka ba.
Akwai wasu irin sinasine wanda mahaifinka yi kuma kake iya kwaikwayon shi, ka iya yin shi?
Eh, to wani ma ya rawa balantana dan makaɗi.
Haka ne. To dan mun ko guda uku ne.
Guda uku? Bari mu ma biyu dai.
To yi mun biyu.
Saboda kar na zo in zazzage ma shi, ka san kai. Wai ka da social media, ka gane? Yanzu bari in baka wata murya da mahaifina yake a wani fim ɗin allo. Wanda yake cewa an kore ni daga gidanmu, an ƙwace matata, an bai wani banza wanda ba ma kani na ba ne, reno ne a kashi gidan nan, ka gashi na wani dan takure yaro da ka san kotu an kashi, wai shi ne bi na muhimmanci a gidan nan, fi sabilillah wannan cin mutunci har yaya. Eh, duk dangin mu ba wani yaro uwa kotu dama tun da gashi dan kwalkwal daga san dan kwakwa, na ce wannan yaron ba dan arziki ba ne.
Wani yaron kenan?
A'a, ai magana ce ta zo, ni ba da kai nake ba.
Ok.
Yawwa.
Saura ɗaya.
Sannan bari in baka ɗayan. Wannan nawa ne, amma zan maka irin yadda yake acting ne. Abdul ga Allah ya tsine ma. Allah ya tsine ma Abdul ga garin da ya kai zo ya sai ya jara Usman. Abdul ga Allah ya tsine ma. Hajara Usman. Garin da ya kai zo ya sai ya jara Usman. Ta yafi uwarka, ta yafi ubanka, amma ka rasa da za ka yi duk cikar gai ba kotu. Duk cikar gai ba kotu kuma wallahi sai ta daure ka.
Wallahi akwai.
A ga?
Eh.
Aina?
A kotaye ma kuwa.
A wallahi.
Wallahi akwai.
Wallahi ga ba a daɗe da sai fara sai da makilin ba. Akwai wani aboki na ina ji da shi.
Amma dai ya kai Warawa ai, ya fi Warawa ai ko?
Raya ta fi kusa da birni akan gari.
A ina tafi kusa da birni?
Wallahi.
Yanzu idan zan je Gaya bai fi ne 30 minutes ba. Kai kun zaka Warawa, in ka ware titi sai kai awa 2.
To ai dole sai ka wuce mu. Baka san Makola ba, daga Makola fa zuwa Warawa kyakkyawar tusa kai ana iya jiwa. In gaya ma gaskiya ma. Mu dole in zaka ga sai dai in ta sama zaka.
Tana ma ba airport. Ko kuka je ka ga A to, mu ci gaba da maganar.
Ba fa kiran ka ne ka zo ka gaya min magana. Ba wai kiran ka ne ka zo.
Mu ci gaba da maganar mu, ina jin ka.
Ka taɓa soyayya da 'yar Kano?
Kai. To, ai dinannu ne wasu. Ban taɓa yi ba. Yar Kaniyu. Kaniyu. Ai garin yi da 'yar gala.
Da kai soyayya da 'yar Kano ko?
Wallahi tallahi garin yi da 'yar gala. To ai ita ce za ta siya maka abubuwa da kake so. Dama.
Ita 'yar Kano din fa?
A'a.
To shikenan. Yanzu misali, a cikin matan Kano a ce dole sai ka auri mace ɗaya.
Cikin matan Kaniyu?
Eh, wacce kake gani na?
A ƙara mun mana dan Allah.
Eh?
Dan Allah ƙara mun mana, ɗaya ta yi kaɗan. Ya kamata ya ka bani uku.
Kamar ya uku?
A to ai ɗaya ta yi kaɗan.
To, biyu.
Babu duduwa. Babu duduwa ta yi tsufa da yawa.
Kamar ya babu duduwa?
A ina zancen zuci nake, ba kai nake ba.
Ok.
Kaga zan iya auren Momee Gombe. Saboda Momee Gombe tana da kyau, ka gane? Yarinya ce mai tarbiyya. Ba ta da rashin kunya. Akwai girmama na gaba dai da Momee Gombe, ka gane? To gaskiya ina son Momee Gombe. Samha matsala ce da ita dai. Wani gurin akwai iskanci a kanta. Samha ba? Wallahi Samha akwai iskanci a kanta ne. Amma suwaye da suwaye ne bayan Kano? Eh, Nafisa Abdullahi ta baka ne.
Tana ciki mana.
A to ai tana Dubai.
Ni to ai tana ciki amma.
Samha dai to. Momee Gombe ba ni Samha in haɗa da haƙuri. Haɗa mun da Samha in haɗa da haƙuri kawai.
Sama da Momee Gombe kai za ka aura.
Eh.
To an ƙara ma ɗaya fa.
Yawwa. Kaga Hadiza Gabon ai uwata ce. Hadiza Gabon anti ma nake ce mata, wallahi uwata ce.
Aisha Umaru fa?
Kai, wannan uwa ta gari, 'yar aljanna kenan.
Okay.
'Yar aljanna ce wannan. Sai dai ka bani wannan. Wannan yarinya da ta fita yanzu, ka gane? Take da suna? Wacce yarinya? A'a. Ka ji sunanta fa ya maƙale min fa.
Ya fito. Amma ka ce a baka uku?
Eh mana.
To
To ai ka mun cire Nafisa Abdullahi tunda kaga bata tana Dubai. Tana Dubai.
To sa ɗaya. Sa ɗaya.
Ba na abun nan. Jidda Auta ta yi min kankanta, ko da yake ta yi ba Kano take ba. Idan ya ce ka gane ta yi Jidda Auta ko?
Na gane.
Sai dai ka bani wannan yarinyar da take da suna. Da numfashi.
Mai numfashi?
Tana shaye-shaye ɗin. Numfashi wani lokacin zaka ga kamar shaye-shaye take, ka gane? Ban ce wani abun nan mai numfashi kamar, ka gane? To amma yarinya ce mai kirki ita ma. Sai dai ka bani wannan. Take da suna? A'a, ka ji suna yarinyar nan. Ba ni gaban kawai.
To shikenan, a cikin Momee Gombe da sama yan inuwa da Gabon ɗin, zaɓi ɗaya.
A'a, to ai cure maka aka yi.
Eh, kawai ka zaɓi. Eh, zaɓi ɗaya to.
Ai cure maka.
Wace ce uwar gida? Wacce ka zaɓa ita ce uwar gida.
A ce tafi kuɗi a cikin Wannan ni da kai ne.
Ta yaya zan sani? Ta yaya zan sani?
Ka gane Momee Gombe dai, ka gane? Ni ina son Momee Gombe wallahi. Tun ina yaro fa na gaya maka ina kallon bidiyon waƙa ta ɗin tana, ka gane ita da Eh wallahi tun ina Tun to a ko in ce tun ban shigo industry ba.
Kana yaro. Kana yaro.
Ina kallon bidiyon nan nata, ka gane, ina ɗan jin wani abu a zuciya.
Gaskiya ne. Ai tunda na ga tana baka kuɗi.
Eh, a yaushe?
Dole ka so ta mana.
To kaga zan fara aure Sama. Sai Momee Gombe ta zo ta biyu.
Hadiza Gabon ta zo ta uku.
Eh.
Saboda kai aka yi wa Kannywood ɗin. Kai aka yi wa Kannywood ɗin. Kai ne kai da aka ban labari kai gaba ɗaya baka wannan.
Ina jin Malami. A kana ji?
Eh.
Yanzu mu ci gaba da hirar nan.
A wai da sai a yi musu bayani.
A'a, wannan bayanin na su G Fresh ne. Ba ni a wannan layin. Mu dora da zancen ka.
Ok to.
Tambaya na gaba.
Eh.
Wanne irin matsayi kake so ka kai a Kannywood?
Allah ka kai mu.
Amin.
Matsayin da nake so in taka a Kannywood, ai shine matsayin rigar wannan rigar, me wannan rigar da nake sa.
Gaskiya ne.
Na farko dai ni dai gaskiya to ba irin zan ce ba ruwa, ba wai ina yaban kaina ba, ba ruwa na da kowa. In ta bata zo ɗaya da kai ma ba ni yanzu akwai musamman yan Kano, akwai su mata da maza wanda ban taɓa ganin su ba.
Haka ne. To ai
To kuma ni kullum addu'a nake, wannan matsayin da Allah ya kai mahaifina, Allah ya kai ni. Inda ai Allah ne ya kai shi.
Haka ne.
Kuma ni ma kullum addu'ar da nake, Ubangiji Allah ya kai ni wannan matsayi.
Amin ya Allah.
Amin.
Tambaya na na gaba. A cikin mawaƙan da suke Kannywood, wannan mawaƙi ka fi jin daɗin waƙar shi?
Mawaƙa irin na abin haka?
Eh, waƙa ne.
Na namu dai irin su Hamisu Breaker su.
Eh, Umar M Sharif, Auta NJ Boy, su waye su waye su.
Kai, ina jin daɗin waƙar Umar da Gwanja.
Da Gwanja.
Eh. Umar shi ina jin waƙar sa ma, kana ji? Soyayya nake yi, amma ina jin waƙar Umar sai in ji ajiye, sai in ji waƙar tasa ma ta fi soyayya da ni.
Kana jin waƙar Umar?
Eh. Wallahi shi kuma Gwanja kaga faɗakarwa ce a ciki.
Shi Gwanja.
Eh.
To dan yi min waƙar Umar guda biyu.
Ga uwata ke ce, okay, sorry, a'a ba.
Da uwata da mu.
Rayuwata kai, sorry. Rayuwata ke na saka kalbin kalbin kalbi. A kai, ban cika haddace waƙoƙin nan ba. Kasan dai ba waƙar irin Salawaitu na babanmu ba.
To, saura ɗaya tun da ka yi rayuwata.
Gwanja ka gani? Irin wata waƙa da yake cewa kaji kuwa waƙar nan tasa. Ina son waƙoƙin Gwanja fa.
Yi min guda ɗaya. Ga su war su cas su.
A'a, na idan na iskanci ne, ka gane?
Eh.
Ba su ba nake nufi.
Okay.
Akwai na faɗakarwar da yake ai sosai.
Wanne ce ita ne faɗakarwa?
Irin na wata waƙa da yake cewa irin in mun je neman aure wani gurin ba sa ba mu. Shi menene dalilin abin kyamar mu?
Gwanja. Gwanja.
Eh, yawwa.
Ina ma karin.
Wadan an ji mata sai riƙe sautin Gwanja ɗin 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 ɗin.
Ɗin, ɗin, ɗin. Ɗin ɗin ɗin.
Ga babanku.
Na ji. Za mu shigo ɓangaren zaɓi.
Har yanzu a zaɓi dai.
Eh, yanzu za a yi zaɓi ai. Zaɓi za a yi.
Zaɓe kai zaɓen ma ana ganin zaɓen Najeriya, ina jin ka.
Alhamdulillah, godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kware wajen bada sahihin maganin cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya yi a jikin mutum, muna bada maganinsa kuma ana samun waraka a cikin wata ɗaya da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin HIV ba. Muna ba da maganin aikata istimnayi, wasa da al'aura, biya wa kai buƙata, wanda hakan yana haifar da matsaloli da dama a jikin mutum. Yana haifar da matsalar kankancewar gaba, rashin ƙarfin gaba, saurin inzali da kuma daukewar sha'awa da ciwon jijiyoyi da yawan kasala. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, sanyi mai sa kankancewar gaba, mai sa fitar farin ruwa a gaba, matsalar sanyi na mara na mata. Muna ba da maganin hepatitis A da B da kuma C da ciwon koda, hawan jini, diabetes type 1, type 2, duk muna ba da maganin su kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Sannan muna ba da maganin jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Muna da babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State. Sannan muna da reshi a jihar Kano. Sannan muna da reshi a jamhuriyar Niger a garin Yamai. Sannan muna da reshi a jamhuriyar Niger a garin Difa. Muna tura saƙon maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya, insha Allah.
Da Aisha Humaira. Da Samha. Zaɓi ɗaya.
Ku taya ni da yin zaɓi
Ai ɗaya suke so.
Eh, A'a.
Sai dai ka kawo wata ai.
Aisha Humaira da Samha M Inuwa.
Ai ɗaya suke.
Ba ɗaya suke ba.
A za ka ce ba Ko wani To ai ko eh.
Tunda ai bara a biya sadakin su ɗaya ba. Yi bara a biya sadakin su a ɗaya suke ba, za kowace daban-daban take.
Ai.
Kuma kowace tana play role ɗinta daban.
Ko shagon sama ka je ai.
Eh.
Za ka ga hoton Aisha.
Amma ba za ka ga Aisha Humaira ba.
Sama.
Hoton za ka gani.
Ko a wani turare da take haɗa nata na kanta za ka ta sa.
Amma dai ba za ka je ka ga saman ba, ni a Aisha Humaira ba za ba ɗaya, Aisha Humaira ko sama.
Kai Abdul. Ai duk ɗaya ne, duk ɗaya ne.
Aisha Humaira. Eh, zaɓi ɗaya to.
To ai duk ɗaya ne.
Zaɓi ɗaya.
A cikin su ne?
Eh.
Duk ɗaya ne kai, suna iya sa kaya ɗaya ma fa, wannan ta ba wannan kaya, wannan ta saka.
Zaɓi ɗaya.
Duk ɗaya suke su. Ba sa rabuwa, za ka ke nema ka raba su.
Ka tabbatar suna ba su kaya ɗaya ɗaya ta
A'a, to ai irin tsabagen haɗin kansu nake nufi.
Tsakanin sama Yamiyo da Aisha Humaira.
To dole na zaɓa. Ka gani? Ita Aisha dai.
Eh.
Gaskiya wannan 'yar aljanna ce.
To, sama kuma 'yar wuta.
A'a, ni na isa, ni ne, ni ne. Sama, ka gane?
Eh.
Ko jiya paracetamol fa ta bani paracetamol lokacin da kaina yana ciwo. Amma a gaba na ta yi kyautar wani ɗan kace kaura, ta yi masa kyautar 50,000.
Kai kuma ta baka paracetamol.
Wallahi Allah.
To ai kai lafiya shi abinci, kai kuma lafiyar ka take nema. In ka baje fa.
A'a, to ai na tambayi kuɗin kuma ta ce a'a.
To ai ka fi buƙatar lafiyar.
Sai bayan na warke ne.
To kai ai ta nema abin da shi mai bi ba lalle ne gobe ya ƙara dawowa.
Me take mu?
Tana ba ku ƙoƙari mana.
Me? Faɗi.
Dan je ka je shagon nan ka ci abinci, ka sha AC, ka ta shagon ta mana.
Wanne? Kai in ana abu na cikin gida ka daina tona asiri.
To shikenan, na yi magana cikin sama Yamino ko Aisha Humaira.
Yanzu Kai. Aisha ina iya jima ban ganta ba, na fi ganin Hassan wallahi.
To zaɓi ɗaya.
Ido ka saba ka raina.
To zaɓi ɗaya.
Ido wa ka raina.
Wanda kake gani kullum.
To ai sun sama kullum sai na ganta.
Ka rena ta.
A'a, ban raina ta ba wallahi.
Zaɓi ɗaya.
Kuma kullum sai ta tsine mu. Na gaya mata kuma ƙara taɓarɓarewa nake, na fi son Aisha.
Ka zaɓi Aisha Humaira.
Eh.
Tambaya na gaba.
Eh.
Momee Gombe
Eh.
ko Aisha Humaira?
To kuma ka cire Aishar mana. Kawo wata.
Ba zan cire ta ba, ita dai zan cire.
A to ai an riga kuma.
Ai ka zaɓe ta ne yasa nake so.
Ai kuma to dan an
Eh, ka zaɓe ta ne shi sa ta ci ne da saman ka sa ne na sai wannan Momee Gombe ko sama.
A ko Aisha Umaira.
Ko wannan Aisha Humaira.
Momee Gombe ko Aisha Umaira.
Eh.
To ai na gaya maka dalili. Shi ita Momee Gombe kaga in aka ce wacce zan aura ce, ina son ta nan ɓangaren.
To.
Ina son ta, ka gane.
Eh, na gane.
Ka gane.
Ka zaɓi ɗaya, sama Ino ko Momi, a ga Aisha Humaira ko Momee Gombe.
Ita kuma Aisha ka gane a hannunta haka yake akwai alkhairi. Bangaren alkhairi dai ina son Aisha. Allah sa kana shi tsaye wata. Kar ka sa gurin nan ka yanke.
Kamar in yanke. In yanke ne? Ai duk abin da muka ba na yankewa, complain nake.
Tare da yake tafiya?
Tare da nake yake tafiya. Ai wannan live kake yi.
Ni na ga lafiya.
Live.
Ina son Momee Gombe. Na fi son Momee Gombe ta nan ɓangaren, ka gane.
To zaɓi ɗaya, Aisha Humaira ko Momee Gombe.
Tunda ni a zuciyata na san da Allah dai ya san da zuciyar da nake son, na fi son Momee Gombe. Aisha ke ma ina son ki.
Okay.
Yawwa.
Tambaya na ƙarshe. Rarara
Eh.
ko Baba Chinedu?
Emeka, sorry o.
Rarara ko Baba Chinedu?
Sorry.
To ai Kana ji?
Ai. Ina ji.
Yanzu lokacin sallah ne ko?
Eh, ai da sauran lokaci.
A yayi mana, gashi nan lokaci.
Rarara ko Baban Chinedu?
Mutanen kirki ne.
Sosai ma. Ni ma na san mutanen kirki ne. Rarara ko Baban Chinedu?
Wanda ya fi me?
Kawai ka zaɓan min.
Wanda ya fi iya waƙa ta soyayya ko ta siyasa? A cikin su ne kake son tantance maka?
Kawai ka zaɓan min ɗaya daga cikinsu.
In ce maka wani?
Eh.
To wanda ya fi me?
Kawai wanda kawai ka zaɓi ɗaya daga cikinsu.
Kana ji?
Ina jin ka, Hannafi.
Kakarmu wacce ta haifi babanmu.
Eh.
Har gobe ka tambaye ta wa ta fi ji da su a 'yan Kannywood. Mutum uku ne.
To.
Rarara, Falalu Ɗorayi, Baban Chinedu.
To.
Har gobe wa'annan mutum ukun wallahi wallahi su ta ita su ne ta fi ji da su, wa'anda dai irin kamar suka fi communicating Yau, a'a, ba wai da mahaifinmu ba.
da mahaifinku. Eh, sanadiyar dai.
Kawai dai bayan rasuwarsa ɗin nan, wa'anda dai ai kamar irin kaga yanzu ana cewa irin mutum wani da mahaifinsa ya rasu, wasu abokanan mahaifinsa za su daina kula iyalinsa haka.
Na gane.
A gani? To amma su ukun nan dai sun har gobe ba wanda baya zuwa gida.
Na gane. Na gane. To yanzu dai zaɓi ɗaya.
A gani Rara ya fi iya waƙa siyasa, na zaɓi da Baban Chinedu kuma mutumin kirki.
Ba fa cewa ne a waƙa ba fa, kawai ka zaɓan mun mutum ɗaya.
A'a, to ai kai Abdul Gaya, ka bari in aka kashe sai in baka labarin, sai in zaɓa ma.
Ɗan kashe.
A'a.
Zaɓan mun ɗaya.
Za ka mayar gabi, kar ka je ka sa ɗan hauka. A kashe a kai ba, ina ganin ka ta madubi.
To madubi me kake gani?
Duk ina son su wallahi, duk iyayena ne, Rarara da Baban Chinedu. Baban Chinedu dai tan ka saka fule ko?
A sa fule ne?
Ya samu na muje zuwa.
An sa.
Kana ji na?
Eh.
Duka ina son su. Da Rarara da Baban Chinedu duk iyayena ne. Ba yadda zan yi da su, ni duk kowa uba na ɗauke shi. Saboda Rara, Baban Chinedu sun daɗe da mahaifina. Sun daɗe da mahaifina kuma bai yarda wannan daɗewar da suka yi da mahaifina ba, har gobe yana zuwa gidanmu. Kuma har gobe muka haɗu da shi mutunta ce tsakaninmu. Rarara uban Khalifa, kaga shi ma mutumin mahaifina ne, abokin mahaifina ne, kuma har ya zo ya rasu bai yadda mu ba.
To, tambaya na ƙarshe, zaɓi na ƙarshe. Da baka miliyan 100 da Najeriya ta gyaru, me ka fi so?
Ai, raba min hankali na, kai mun ta ɗan fulani, an ce ga aljanna da aljanna da shanaye.
Garken shanaye.
Eh.
Da a baka miliyan 100 Najeriya ta ci gaba da wargatsewa, da kuma a hana ka miliyan 100 Najeriya ta gyaru.
In dai kaga digiri nake, ina da hankali. Ko gangalliyan ce gara a ƙyale ta.
Ka zaɓi Najeriya ta gyaru har zuciyanka?
Najeriya ta Har Har ɗuwawuna ma.
Ba za ka yi da na sani ba.
Wallahi na fi so Najeriya ta gyaru, ba ma har zuciya ta ba.
To jama'a, kun ji tattaunawa mu da Hannafi Rabilu Isa.
A Rabilu Musa ne. Wanda Isa?
Rabilu Musa ne.
Isa.
Rabilu Musa, kar ka sake ka zage ni.
Amma tsaya. Ya za ka rufe kuma?
Me za ka yi?
Ban tambaye ka ba ba.
Za ka tambaye ni ne?
Ne mana.
To Hannafi. Ci gaba da kallon Abdul Gaya TV daga bakinka.
Yawwa.
Ina jin ka.
Jama'a, ina so in gaya muku wani abu da yake zuciyata wanda gaskiya ni ka san bana kullatar mutum a zuciya. Haushinka nake ji, wata tambaya zan maka.